Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 48. Tashi ki bace a gabana tun ban ɓalla waɗannan shegun baƙaƙen ƙafafun ba. Zan yi bincike a kanki da dukkanin wani motsinki. Ki sa a ranki, billahil azim, idan na same ki da cin amanar Jidda sai na illata ki a cikin gidan nan, idiot kawai. Najima ta kwasa a guje ta baro ɓangaren nasa. Tana tafe tana kuka tamkar ranta zai fita. Dukkanin kalolin tashin hankalin da ta shiga a baya, ji take yi bai kai wannan tashin hankalin da ke tunkaro ta ba. Domin idan har maganar ta je kunnuwan su Momi, bata san da wani ido za su dube ta ba. Bata san wani irin kallo za su yi mata ba, kamar yadda bata san a wani matsayi za su ajiye ta ba. Da ƙyar ta iya kai kanta ɓangaren Gwaggo, tana ji tamkar numfashinta zai ɗauke. Ta dinga fata da addu'ar Allah sa Gwaggo ta shige. Amma addu'ar nata bata amsu ba, domin tana ɗaga labulen ɗakin ta hango Gwaggo zaune tana kallo. Sai ta saki labulen a hankali, tana juyowa ta fito daga sashen. Zuciyarta na ingiza ta ta nufi side ɗin su Momi kawai ta yi kwanciyarta. Domin idan su suka tambaye ta, za ta iya sanar da su laifi ta yi wa yayansu ya yi mata tsawarsa da ta tsana. Amma idan ta ce za ta shiga ta fuskanci Gwaggo, tabbas ba ta da wani kalaman da za ta iya furta mata. Face zuciyarta ta yi rawa akan hakan. Kawai sai ta bi shawarar zuciyarta ta nufi ɓangaren Momi. Babu kowa cikin falon. Momi na ɗakinta kamar yadda ita ma Nasrin ta ƙule a cikin ɗakinta. Ta baje bisa bed tana assignment ɗin da ta ce za ta yi. Nasrini ta ɗago idanuwanta tana duban Najima. Hancinta na shaƙo mata ƙamshin Yaya Idi. Najima ta zauna a jigace bisa sofa. Tana ƙin yadda idanuwanta su haɗu da na Nasrini da suke kanta. Ganin hakan ya sanya Nasrin ɗauke idanuwanta akan Najima. Tana faɗin, "Mai kuma ya haɗo ki da shi, Naj? Na ga idanunki daga gani kuka kikai. Don Allah lamarinsa ya daina firgita ki har hakan." Kamar jira Najima take yi, sai kawai ta saki kukan da take riƙewa tana faɗin, "Nasrini, ina cikin ruɗanin da ban san ta yadda zan fara sanar miki ba. Ina cikin masifar da zuciyata za ta iya bugawa ni ma na bar muku duniyar tamkar yadda iyayena suka tafi suka bar ni." Najima ta sake rushewa da wani irin kukan da ya ɗaga hankalin Nasrin. Ta yi jifa da biron da ke riƙe a hannunta. Tana saukowa ta nufo wajen sofar da Najima ke zaune tana faɗin, "Subhanallah, Naj, me ya faru haka? Don girman Allah ki daina furta irin waɗannan maganganun. Tell me, me yake faruwa ne wai?" Najima da dukkanin jikinta bai bar rawa ba, kamar yadda kukan da take yi ya kasa tsaya mata. Sai kawai ta yanke shawarar fasa sirrin da ke tsakaninta da mijin Jidda, tunda har wancan dodon ya riga ya san komai. Cikin tsananin ruɗani ta fara sanar da Nasrini komai. Tun daga ranar da ya fara kiranta har kawo yau, da ya zo tare da abokinsa, da abin da ya faru yanzu tsakaninta da Yaya Idi. Ta ƙare maganar tana sake rushewa da wani irin kuka mai cin rai. Cikin kuma rishin kukan take sake faɗin, "Nasrin, ban san inda zan sanya kaina ba idan Momi ko Anti Jidda suka ji wannan maganar. Ki amince da ni ki kuma shaide ni, Nasrini, wallahi babu ruwana da shi. Ban taɓa sauraron sa ba." Nasrin daga baki ɗaya tsoro da firgici suka shige ta. Sai ta zuba wa Najmatu idanu, tana ganin tamkar mafarki take yi. Domin abin ya zo mata a mugun bazata. Mijin Anti Jidda dai nasu? Uncle Musin dai da ta sani shine da wannan ɗanyen yaudarar? Wani irin ɓacin rai ya lulluɓe zuciyarta. Da wata iriyar murya mai nuni da zallar ɓacin rai ta dubi Najima tana faɗin, "Ko da wasa Najima, ko da wasa kada zuciyarki ta taɓa tunanin ni zan iya zargin wai zaki ci amanar Anti Jidda. Ke ce baki san halin maza ba Najima. Domin ba a birni kike rayuwa cikin mutane masu buɗewar kai da idanu ba. Wannan ba sabon abu ba ne. Abu ne da ya saba faruwa a wannan duniyar tamu da ba mu ɗauki amana a bakin komai ba. Sai son zuciyoyinmu. Tabbas Uncle Musin ya bani mamaki. Mamaki irin wacce ban taɓa zato ba, domin ni na ɗauka soyayyar da ke tsakaninsa da Anti Jidda ta gaskiya da gaskiya ce. Irin yadda ba zai taɓa iya cin amanar ta ba. Ashe mu da ita mun yi kuskure.
Nasrin ta ɗan dakata, wasu hawayen takaici na taruwa a idanuwanta. Najima ta ɗago idanuwanta da ke tsiyayen hawaye. Tana jin wani abu na sake danna zuciyarta. Cikin tsananin raunin murya da ke bayyana asalin tashin hankalin da ta shiga, take faɗin, "Nasrin, ban taɓa shiga tashin hankali irin wannan ba. Na gode Allah da kika zama mutum na farko da na fara tara da wannan maganar. Kuma kika shaidi cewa ba zan iya cin amanar 'yar uwata ba. Amma duk da hakan zan ci gaba da shiga tarin firgici da tashin hankali. Domin ban san su Momi ya za su ɗauki abin ba. Wani irin kallo Anti Jidda za ta yi mini? Tsanata za ta yi, Nasrini? Tabbas za ta tsane ni domin ba lallai ne ta ga laifin mijinta ba." Ta kai ƙarshen maganar zuciyarta na tsananin zafi da ƙuna. Nasrin cike da tausayin yadda Najima ta yi firgai-firgai cikin ƙanƙanin lokaci. Ta miƙa hannu ta dafa kafaɗinta tana faɗin, "Najima, please calm down. Babu mai ganin laifinki wallahi, kin ji na rantse. Idan ma za a gani, wataƙila sai dai matarsa da ta ɗauki trust ta bashi. Domin ba za ta taɓa tunanin zai iya cewa yana son ki ba." Nasrin ta dinga kwantar da hankalin Najima. Ganin yadda numfashinta ke kai kawo tamkar mai shirin sake sumewa. Ta ƙare maganarta da faɗin, "Idan don yayi Edi ne, ki bar sa da shi, shi ne zai kawo ƙarshen rashin kunyarsa. Ba zai taɓa gaya wa kowa wannan maganar ba. Idan ma haka kike tsoro, Najima san ba haka yake ba. Ki kwantar da hankali domin babu wani alama da zai gano cewa kin taɓa sauraron sa." Kafin Najima ta ce komai, wayar Nasrin ta shiga ruri. Ganin sunan Big Bro ne na yawo bisa screen ɗin ya sanya ta saurin ɗaga wayar tana sanya shi a speaker. Dakakkiyar murya ya doki kunnuwansa time ɗin da yake faɗin, "Ke sanar da ni pin ɗin buɗe wayar wannan black girl ɗin." Nasrin ta yi saurin sanar da shi, murmushi na ƙwace mata na ganin yadda Najima ke kakkarwa. Idanunta sun yi waje gaba ɗaya tamkar a ce Ket ta zura da gudu. Ta kashe wayar tana duban Najima tare da ci gaba da kwantar mata da hankali. Tana sanar da ita ta kwantar da hankalinta. Ko Momi da Jidda ba za su taɓa jin wannan maganar daga bakinta ba. Kamar yadda ta san Yaya Edi shi ma ba zai taɓa sanar da Jidda ba. Domin ya fi kowa son kwanciyar hankalinta da rashin son ɓacin ranta. Sabida mugun good time da suke. Da waɗannan kalaman ta kwantar da hankalinta. Ta nufi toilet ta wanko fuskarta. Ta dube ta lokacin da ta fito daga toilet ɗin ta ce, "Kin ci abinci, Najima?" Najima ta girgiza kai ta ce, "Ban ci ba, kuma ba zan iya ci ba, Nasrin. Ni kaɗai na san tashin hankalin da nake ciki." Nasrin bata ce komai ba, ta miƙe ta fice daga ɗakin. Bata ɗauki time ba ta dawo hannunta riƙe da plate da table water. Ta ajiye a gaban Najima tana faɗin, "Daure ki cinye wannan, please." Najima ta sauke idanuwanta akan abin da ba mai yawa ba. Ta maido dubanta akan Nasrin tana faɗin, "Thanks Nasrini, amma wallahi ba zan iya cinyewa ba." Nasrin ta jinjina kai ta ce, "Ba komai. Ki daure Najima, ki ci ko da rabi ne. Amma ba zai yi ki ce za ki kwanta ba ki ci komai ba, please." Daga haka babu wanda ya sake magana a cikinsu. Najima ta fara cin abincin tana ji zuciyarta a cunkushe. A ɓangaren Edi Duku kuwa, yana zaune ne bisa sofa da ke cikin bedroom ɗinsa. Ya miƙe ƙafafuwansa duka biyu tare da jingina bayansa da jikin sofar. Wayar Najima ce riƙe a hannunsa, yana sanya pin ɗin da Nasrini ta faɗi masa domin buɗe wayar. Sakamakon shigowar saƙonni da yake ta ji babu ƙaƙƙautawa. Yana buɗe lock ɗin idanuwansa suka sauka akan black beauty face ɗinta. Wani pic da ta yi masifar kyau wanda Nasrini ta ɗauke ta ba tare da ta sani ba a wurin wani cin abinci. Sosai take ƙaunar pic ɗin, shi ya sanya ta saka shi a screen saver ɗinta. Ya tsira a pic ɗin idanu yana yi mata wani irin kallo na ƙurilla. Idanuwansa ya tsaya akan wani waje wanda ya fiski hankalinsa. Matuƙa har ji yake tsigan jikinsa na zuba kaɗan-kaɗan. Bai taɓa ganin black face da ke ɗauke da wani sirrin kyau irin na yarinyar ba. Ba a hoto kaɗai ya fara gane hakan ba, tun a kallon da ya yi mata wanda ya zauna a kwanyarsa ya gane hakan.
Ganin zuciyarsa za ta shiga damuwa sai ya tafi kai tsaye zuwa inbox ɗin. Saƙonni ne daga private number har kala uku. Cikin sauri ya shiga buɗe saƙonnin yana karantawa. Bai kai ga kammala karanta saƙon ƙarshe ba, ya jifa da wayar ta daki jikin dressing mirror ta tarwatse. Kansa ya yi masifar sarawa. Yana jin wani irin tashin hankali na rufo masa a kwanya. Musin daidai sani shine yake aiko wa ƙaramar yarinya irin waɗannan manyan kalaman? Edi ya tambayi kansa yana jin wani masifar zafi a cikin zuciyarsa. Ya dinga tambayar kansa tun yaushe ne yake wannan zub da ajin a wajen yarinyar. Ganin kansa na sake ɗaukan caji ya sanya shi nufan inda ya ajiye ƙaramar jakan da ya taho da ita. Ya ɗauko wani abu a ciki ya fiddo sachet ɗin wata ƙwaya ya ɓalli guda ya maida ragowar inda ya ɗauko. Cikin wani irin taku ya nufi wajen fridge ɗin da ke gefen side drawer. Ya ɗauko table water ya kora ƙwayar ta wuce. Ya dawo ya yi kwance yana kai hannuwansa duka biyu yana cuɗa lallausar sumansa. Idanun nan sun yi jajir, yana ji tamkar ƙirjinsa zai kama da wuta. Ya lumshe idanuwan nasa, dukkanin moment ɗin ɗazu na dawowa kwanyarsa. Tun daga kan ganin Musin zuwa suman da ta yi, ya ɗauke ta akan hannuwansa ya dinga dawo masa. Da ƙyar ya iya rintsawa a wannan daren bayan ya gama yanke kalar kashedin da zai yi wa Musin akan wannan black girl ɗin da take shirin tarwatsa farin cikin jiddarsa. Washe gari, ƙarfe 7:30 na safe, Najima ta nufi ɓangaren Gwaggo. Tana tafe zuciyarta na kisima mata tarin lamura akan abin da ya faru daren jiya. Sam ba ta yi wani baccin kirki ba a daren jiya, sabida yadda take cikin ruɗani da tashin hankali. Rabin daren ta ƙarar da shi ne wajen yin salloli da kai wa Ubangiji kuka akan ya kawo mata sauƙi akan wannan jarabawa da take gani kala-kala a rayuwarta. Ta doka sallama a hankali cikin siririyar muryarta. Tabawa da ke gyaran falon ta amsa sallaman Najima tana faɗin, "Najima, dama yau ba a nan kika kwana ba?" Najima ta amsa Tabawa tana wucewa direct zuwa ɗakinta. Tana ayyana yadda za su kwashe da Gwaggo tunda daga fita amsa kiran baƙo sai ta ji ta shiru. Ko da ta kwanta ta kasa komawa baccin. Duk yadda ta rintse ido abin ya faru. Duk yadda ta rintse ido abin da ya faru da irin kalaman da Edi Dukku ya sassoka mata ne ke dawowa kwanyarta. Ta dinga ayyana ko mai zai gani a wayar tata. Uncle Muhsin zai ci gaba da kira ko turo saƙonnin da ya saba aikowa? Kanta ya ɗauki masifar caji, tana sake shiga matsanancin ruɗani. 8:30 ta fito daga wanka ta saka doguwar riga mara nauyi bayan ta shafa mai. Babu abin da ta shafa fuskarta saboda ba ta jin ta cikin wannan nutsuwar da har za ta iya saka fauda ko wani abu akan fuskarta. Ta fito falon Gwaggo cikin sanyin jiki. Zuciyarta ko kaɗan babu daɗi, sai ma tarin fargaba da take ji a cikinta. Ta samu Gwaggo ta fito domin karyawa. Ta ƙarasa wajen a hankali tana zama kusa da Gwaggo ta fara gaida ta. Gwaggo ta tamke fuska, alamun a cike take da Najimar. Tunda ta kwana ba tare da ta gaya mata za ta wuce ɓangaren Momi ta kwanan ba. Najima sai jikinta ya sake yin sanyi. Cike da damuwa ta narke murya tana faɗin, "Gwaggo, ki yi haƙuri, na kwana ba tare da na tambaye ki ba. Wallahi bacci ne ya ɗauke ni a ɗakin Nasirini bayan na dawo daga wajen baƙon." Gwaggo ta sassauta fuska tana duban Najima tare da gano sanyin da ta yi ta ce, "Wane ne baƙon naki to? Ɗan ina ne ya faɗi miki kuma me ya kawo sa gare ki?" Najima ta sauke numfashi tana ji damuwa na sake rufar mata. Cikin tsananin raunin murya ta ce, "Bai faɗa min ko ɗan ina ne ba, kawai ya ce soyayya ce ta kawo shi. Ni kuma na sanar masa karatu zan yi yanzu." Najima ta haɗa kalaman da ƙyar tana ji zuciyarta na sake nauyi. Domin ƙarya ba ɗabi'ar da aka ɗaura ta a kai ba ne. Amma wannan ƙaryar yinta shine rufin asirinta. Domin ko giyar wake ta sha ba za ta iya duban tsabagen idanun Gwaggo ta ce mijin jikanyar ta Jidda ne ya zo gare ta ba. Gwaggo ta jinjina kai ta ce, "To banda abinki, in dai da gaske yake ki ba shi dama mana. Ai aure baya hana karatu, Najimatu. Ba ga aminanki nan za su yi auren ba su ma su Hanne? Na kuma tabbatar da kina can tare da Hakimi.
Tabbas tare zai haɗa ku ya aurar da ku ɗin. Najima ta shagwaɓe fuska sosai tana faɗin, Goggo, don Allah ki rabu da su kawai. Mafiya yawan samarin ba wani aure ne ke kawo su kai tsaye ba. Yawanci soyayyar ɓata maka lokaci kawai suke zuwa yi. Gara dai a fara karatun kawai. Goggo ta jinjina kai tana shirin yin magana. Sallamar shalelanta cikin ƙasaitacciyar muryarsa ya doki kunnuwansu. Goggo ta amsa da fara'a tana faɗin, Ai na ɗauka har ka wuce ɗin ne Adnanu na. Shigo maza ka yi kalaci kafin ka wuce ɗin. Edi Dukku da ke takowa zuwa cikin falon tare da nufo ɓangaren da suke kai tsaye. Bai sauke idanuwansa a ko'ina ba sai akan Najima da ta yi ƙasa da kanta tana jin tsananin ruɗani da wani irin tsoro na kassara zuciyarta. Ya ɗauke ganinsa a kanta yana ji zuciyarsa na sake shiga wani yanayi mai tsananin zafi da ƙuna. Ya zauna kusa da Goggo ta ɗaya ɓangaren, ya zamana sun sanya ta a tsakiya kenan shi da Najima. Ya gaida Goggo cike da kwantar da murya da 'yar shagwaɓar da ya saba yi mata. Wanda hakan gaba ɗaya ya sake sanya Najima takure jikinta. Ƙamshinsa duk ya gama cika hancinta. Goggo ta amsa da tsananin kulawa. Tana kai hannu ta shafa sumar kansa tana faɗin, Shalelan Goggo, wannan kaya sun yi maka kyau. Me za a zuba maka, kunun gyaɗa ko tea za ka haɗa? Ga dai soyayyiyar dankali da ƙwai nan ga kuma waina nan. Edi Dukku aka wani taɓe baki tare da faɗin, chips kaɗai da tea ya isa Goggo. Najima ta ɗago da ƙyar ta saci dubansa. Yana sanye cikin wani dakakken yadin Fulltex mai shegiyar tsada. Kalar sky blue ne da ya haske farar fatarsa matuƙa. Ko maƙiyinsa sai ya tabbatar da kyawun da ya cikin kayan. Domin ba ƙaramin amsarsa kalar ta yi ba. Ta sauke kanta ƙasa tana fisgo kalaman gaisuwa daga bakinta ta furta, ina kwana. Daga haka ta fara shirin tashi domin barin musu wajen. Saboda ba za ta iya ci gaba da zama ba domin wani irin bugu zuciyarta ke yi kamar za ta fito daga ƙirjinta. Adnan Dukku karon farko da ta gaida shi ya dago manyan idanuwansa ya sauke a kanta. Yana jifanta da wani irin kallon da ya kaɗa 'yan hanjinta. Bai amsa ba sai hannu da ya ɗaga alamun amsawar. Ya maida dubansa ga Gwaggo da ta dage tana zuba masa chips ɗin da ya ce shi zai ci. Gwaggo ta ɗago kanta ta dubi Najima da har ta tsaya akan ƙafafuwanta ta ce, Najima, zo haɗa masa tea ɗin don Allah. Najima ta ji kamar ta saka ihu. Amma sai ta aro jarumta ta ce, to Gwaggo. Daga haka ta matsa wajen da kayan shayin suke dab da inda Edi Dukku ke zaune. Hakan ya sanya hancin ta sake cika da wannan fitinannen ƙamshin nasa. Adnan ya zuba mata idanuwansa da suka kasa ɗauke kansu daga dubanta. Yana kuma iya hangen yadda jikinta ke rawa kamar yadda hannunta ke yi wajen haɗa tea ɗin. Ya janye idanuwansa daga kanta. Zuciyarsa na gaya masa wannan wata irin black girl ce da komai nata ke da fiskar hankali ne wai. Ya tuno irin zafafan kalaman love da Muhsin ke aiko mata, masu nuni da yadda zuciyarsa ta kamu da soyayyarta. Take wani ɓacin rai ya ci gaba da cin zuciyarsa. Har yana jin wani tururi na tasowa daga ƙirjinsa. Time da Najima ta gama haɗa masa shayin ta tura gabansa, sai ya sake ɗaura idanuwansa a kanta. Yana kallon yadda har lokacin take cikin ruɗani. Ta fara takawa domin barin wajen, amma sai da kakkiyar muryarsa ta dira a kunnuwanta yana faɗin, dawo ki ɗibi abin da zaki ci ki bar nan wajen. Najima ta tsaya cak, zuciyarta na amsawa da wani irin yanayin da ba zai iya fassaruwa ba. Ba ta da zaɓin da ya wuce yadda ya ce ɗin. Domin idanun Gwaggo ne fes a kanta, tana kallon za ta dawo ɗin ne ko guduwar za ta yi kamar yadda ta saba. Ta tsugunna tana buɗe kular lafiyayyen wainar farar shinkafa da ta bawa ta soya. Ta saka guda biyu a cikin filet ɗin, tana buɗe kalar miyar ta zuba kaɗan. Ta ɗauki kwaf ta tsiyaye kunun gyaɗar da ya ji madara ya yi fari ƙal. Ta saka suga guda uku ta miƙe. Da wani irin slowly take taka zuwa can ƙarshen falon Gwaggo. Tana ji idanuwansa yana mata rakiya. Adnan Dukku na kammala cin abincinsa. Ya miƙe yana duban Gwaggo ya ce, Sweetheart, zan wuce.
Zuwa next week akwai aikin da zan shigo yi Abuja. Bari mu je da waccan 'yar ƙauyen taki ta amso miki saƙo. Ban shigo da kuɗi a aljihuna ba, suna mota. Ya ƙare maganar yana ware idanuwansa wajen son hango inda Black Girl ɗin ta makure a cikin falon. Gwaggo ta jinjina kai ta ce, to shikenan. Allah ya tsare Adnanu na. Ka gaida Hannatin da kyau don Allah. Idi Dukku ya fara takawa don barin cikin falon baki ɗaya. Idanuwansa na hango masa inda ta takure. Daga can ƙarshen sita tana juya wainar da ko rabi bata ci ba. Muryar Gwaggo ya jiyo tana faɗin, Najima, tashi ki bi yayanku ki amso min saƙo. Bai jira jin yadda za su ƙare bai fice abinsa. Momi ya shiga ya yi wa sallama. A gurguje ya fito. Ya nufi wajen danƙarerriyar motarsa. Yana buɗe driver seat ya shige ciki. Abuja zai fara isa ya ajiye motarsa a gidan Dadi. Sannan ya bi flight zuwa Port Harcourt ɗin. Najima da ta fito kuma ya fi Gwaggo bata bari ta ɗauko a ɗaki ba. Sai ta dinga takawa cikin slowly. Ta doshi hanyar parking lot ɗin gidan. Ta ja ta yi tsaye daga bakin motar da ta tabbatar mallakinsa ce. Tana tunanin ta isa a ɓangaren da yake ne ko kuwa ta ci gaba da tsayuwa har ya ganta ya ba ta saƙon. Hon ɗin da ya yi da ƙarfi ya sanya ta saurin ƙarasawa ɓangaren driver domin ta san yana ta ɓangaren tunda ba driver ne da shi ba. Tsaye ta yi tana mai yin ƙasa da kanta tamkar tsohuwar munafukar da ta yi wa sarki ƙarya. Ƙirjinta da jikinta rawa suke domin har yanzu bata cire rai da cewa zai iya sanar da wani ko Anty Jidda cewa ya ganta tare da mijinta ba.
Mata tau ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura da kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu yadda kika san kariya ne gare shi. Introdur ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa min shi. Magani ne sadidan. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya harkar zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar ga ce nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga, ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba na gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199.